أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina so ka yi tunani cewa a samu wata duniya wadda za ta haɗa alaƙa da mu'amala da maganganu tsakanin fridge ɗinka, kwamfutarka, agogonka, motarka, ɗakinka, ƙofar ɗakinka da fridge ɗinka, a ce da TV ɗinka, a ce suna communicating da juna, suna sharing abubuwa. Kana tunanin abin nan mai yiwuwa ne? Ƙwarai kuwa mai yiwuwa ne. Wannan this is the magical connection. This is the power of networking. A yau da izinin Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi networking. Networking ɗin nan da muke ji ana magana shine backbone, ƙashin bayan duniyar da muke rayuwa a cikinta. Inda ba dan networking ba, babu Google, babu WhatsApp, babu Imo, babu Telegram, babu, babu, babu da yawa. Networking ɗin nan shine ya samar da su, kuma da bazar networking wa'innan abubuwa suke rawa. A yau za mu yi karatu akan networking insha Allah. A wannan bidiyo za mu koyi abubuwa kamar haka. Abu na farko, za mu koyi definition na networking. Abu na biyu, za mu koyi ainihin networking component. Networking component. Under networking component za mu san me PC, za mu san maganar ainihin network interface card, sannan za mu yi magana akan ainihin wato za mu yi magana akan ainihin networking medium. Sannan za mu ba da brief introduction akan abin da ake nufi da data. In an ce data, da sunan Allah nake farawa. Menene definition na networking? Is a process of connecting devices to share resources, information and services. Wannan shi ake kira networking. Dama ce da take baka, wato dama ce da take bada, wato wata hanya ce da take bada damar a haɗa wasu devices, misali waya da agogonka. A yanzu za mu iya ganin ana kiranka a waya, amma za ka ga sunan wanda ke kiranka a agogonka. Wannan this is the power of networking. A ƙasashen da suka ci gaba, kana zaune za ka iya kulle ƙofarka, za ka iya buɗe ta. Fridge ɗinka za ka iya magana da shi, ma'ana za ka iya ba shi umarni ya aikata abin da kake buƙata. Duka wannan this is the power of networking. Networking ɗin nan yana ba da dama ka kasance ƙwararre a harkar abin da ya shafi wato IT, information technology. Saboda haka networking muka ce definition ɗin shi shine me? Is a process of connecting devices to share resources. Resources ɗin nan misali zan bada. A yau a ofisoshi za mu ga cewa wannan yana amfani da kwamfuta, wancan yana amfani da kwamfuta, a hawa na biyu ma ana amfani da wata kwamfuta, amma kuma printer guda ɗaya ce. Saboda haka maimakon kowa a siya mai printer shi, sai a sai printer guda ɗaya, sai a yi sharing wannan printer. Wanda yake hawa na ɗaya zai iya sending ayyuka ya yi printing, wanda yake nan ma zai yi, wanda yake can ma zai yi, ya yi reducing cost. Ina fata an fahimta. Maimakon a ce sai an sayi printer uku, yanzu muna da printer ɗaya kuma ta yi serving purposes. Wannan this is the power of networking. A nan yanzu kana zaune za ka ɗauki waya ka kira mutumin da yake Amurka ka sadar da zumunci, ka kira mutumin da yake Saudi ka yi zumunci da shi, ka kira ɗan uwanka da yake ƙauye ka yi zumunci da shi, ko ka yi wani harkar business da shi. Wannan is a power of networking. In ba dan shi ba, da hakan ba ta kasance ba. Saboda haka wannan inda ba dan network ba, kamar yadda na ce, babu Google, da babu ainihin WhatsApp, babu Imo da sauran duka waɗannan abubuwa ba dan networking ba. A yau insha Allah za mu yi magana a wannan darussa. Wannan shine bidiyo na farko, kuma za mu karantar da networking based on Cisco.
Cisco Networking. Me Cisco? Cisco ɗaya ne daga cikin harkar technology na network wanda yake leading a duniya. Kuma za mu yi a networking na Cisco, za mu yi CCNA, Cisco Certified Network Associate. Wannan shine course da za mu karantar under Cisco. Kamfani ne ainihin wato asali na da ke zaune a Amurka, wanda su ne suke jagoranci a harkar ƙere-ƙere na network, a hardwares na network, kamar irin su router da switches. Suna ƙirƙira kuma ainihin wato softwares. Ina fata an fahimce ni. So wannan kaɗan daga cikin overview, ko kuma in ce definition na networking kenan. Kowane abu yana da component. Ko me ka sani a duniya, kai a matsayinka na adam kana da component wanda abubuwan da suka haɗu suka samar da kai. Akwai kai, akwai wuya da sauransu. So networking ma yana da component. Menene component na networking? Suna nan da yawa, amma kaɗan da za mu fara magana da su a yau, akwai PC, akwai network interface card, akwai networking medium. Mecece PC? Personal computers. Personal computers nan ya ƙunshi wayarka ta hannu is a personal computer. Laptop is a personal computer. Desktop is a personal computer. Ina fata an fahimta. So da haka menene aikin ta a network? Ita ce take accessing da ita ce tana serving as a client. Me nake nufi tana serving as a client? Ita ce take wato ƙoƙarin sending data zuwa ga network, kuma take requesting data zuwa ga kenan, requesting kenan, kuma take receiving data daga network. Idan na ce data, me nake nufi? Data ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Abu na farko, email is a data. Ina fata an gane. Abu na biyu, web page, irin su Google web pages, irin su YouTube da sauransu, ko kuma wani ainihin wato web page ɗinka, wani website ɗinka, pages da suke fitowa is a data ce. Video stream ita ma is a data. VoIP is a data. Me VoIP? VoIP, me video stream? Video stream shine bidiyon da kake kallo kai tsaye akan network, ma'ana akan internet, ba tare da video ɗin ba a wayarka yake ba, ba ainihin a kwamfutar ka yake ba, a internet yake. So lokacin da kai requesting wannan, misali ka yi requesting Star Glare Hausa Academy a YouTube, sai aka fito da ainihin wato videos ɗinmu. So bidiyon duk da kake kallo kai tsaye daga YouTube is a video stream, kuma is a data. So kenan data ba wai tana nufin data da kake saya ka sayi MTN ka danna ba, ba shi kaɗai bane data. Wannan ma data ne a duniya a context na ainihin networking. So VoIP, me VoIP? Waya da kake ɗauka ka buɗe WhatsApp, idan ka buɗe WhatsApp sai ka kira waya, ka yi WhatsApp call. To wannan WhatsApp call ɗin is a data. Ina fata an gane. So duka wa'innan abun nan data ne. Akwai database query. Database queries, misali kana aiki a SQL, select all from a table. Wannan is a database query. So it's a data. Duk abin da ya fito, kai query da kai is a data. Abin da ya dawo maka a matsayin response is a data. So wannan shine abin da ake nufi da data a harkar networking. So ita PC ɗin nan amfaninta tana sending ko receiving data akan networking. Abu na gaba da za mu yi magana da shi shine network interface card, wanda shine ƙashin bayan networking. In babu shi, babu networking. Agogonka da take magana da wayarka tana da network interface card. Wayarka tana da network interface. Menene network interface card ɗin nan? Ga network interface card, ga bayanan shi.
So function, menene amfanin shi na network interface card? Data conversion shine na farko. Menene data conversion? Asalin ainihin wato ita kwamfuta bata san komai ba sai binary. Binary shine 0 and 1. So yanzu idan misali a wayata ina neman wani web page wanda sunan web page ɗin nan H. Idan na rubuta H, ko kuma bari in mana misali da WhatsApp. A WhatsApp chat yanzu in na rubuta maka H na tura maka, me yake faruwa wannan H ɗin take tafiya ta shiga wayarka? Abin da yake faruwa shine network interface card zai ɗauki wannan H ɗin, zai maida ta ASCII code. Wannan wani standard ne wanda ke fassara ainihin wato letters, wato alphabet zuwa ainihin wato lambobi na lissafi. Shine aikin wannan ainihin wato ASCII ɗin nan. So H a ASCII code is equal to 72. To farkon abin da network interface card zai yi, okay, H ka tura, to H ɗin nan menene fassarar ta ASCII? 72. Okay. To yanzu network interface card zai canja wannan 72 ɗin kuma zuwa binary. Ina ga representation na binary na 72 zai zama 0 1 0 0 1 0 0 0. So yanzu wannan shine binary representation. Wannan abin da yake nufi, da kwamfuta ta ga wannan, ta san H ka rubuta. Abin da yake faruwa kenan. So yanzu data conversion ɗin nan, yanzu kun ga network interface card ya converting wannan data ɗin zuwa ainihin wato binary. Abu na farko kenan. So idan yayi wannan data conversion ɗin, wannan datar tana undergoing through, so wato tana tafiya akan wato abubuwa da dama na networking. Akwai ƙare-ƙare da ake mata duka a cikin in seconds, ko kuma in ce rabin ɗan ƙanƙanin lokaci za a ƙaƙƙara mata wasu abubuwa, za ta tafi nan, ta je nan, ta je nan, ta yi kaza, ta yi kaza. Abubuwan suna da yawa, za mu ji duka wannan a internet, wai sorry, a wannan course namu na networking. So in an gama komai, an gama shirya wannan data, har yanzu network interface card shine zai ɗauki wannan data kuma ya canja ta zuwa ga yadda za ta iya tafiya a kan ainihin wato network. Misali, ita wannan raw data, raw binary ɗin nan ba shine ake turawa ya tafi ba, ba shi ba ne. Abin da yake faruwa, idan kana amfani da wired network, ma'ana network wanda aka sanya masa waya, ina fata an gane, aka yi connecting ɗin shi da waya, ba wireless ba. So yanzu ainihin wato network interface card ɗinka zai ɗauki wannan ya canja shi zuwa ga ainihin wato signal na on and off. Wato wannan tana representing off, one tana representing on, wa'innan signal ɗin. To network interface card ɗin zai ainihin wato canja shi haka. Saboda haka on and off ɗin nan zai koma signal. Idan ya koma signal, to shikenan, sai a ɗora shi akan network. To yanzu ga data nan tana tafiya, ta zama ainihin wato electrical signal. Electrical signal. Electrical signal ɗin nan shine take zuwa a on and off. Za ka ga ta mutu, ta kama. Duk lokacin da ta kama, one ne, duk lokacin da ta mutu, off, zero ne. So saboda haka idan ta je ga inda ka aike ta, server ce, wata kwamfutar ce, wani abu ne daban na networking, shi kuma network interface card ɗin wancan kwamfutan ko waccan wayar shine zai receiving wa'innan signal ɗin. In yayi receiving ɗinsu, to sai kuma ya yi canja shi zuwa binary, ya dawo haka. To sa'an nan in ya canja zuwa binary, sai kuma ya sake canjawa zuwa wannan ainihin letter da muke gani, sai ya tura ma ainihin wato wayarka ko kwamfutarka, sai ka ga na turo maka da H. Wannan shine abin da yake faruwa.
Na biyu daga cikin aikin, sorry, sannan idan kuma kana amfani da wireless ne ba abu ba, to network interface card ɗin zai canja ainihin wato wa'innan, zai wannan abun, amma yanzu ba on and off bane, ba electrical signal zai amfani da shi ba, zai amfani da radio wave ne wajen tura ta ta tafi a hanya sararin a iska kawai. Ina fata an gane. To wannan shine function na farko. Na biyu, network interface card shine yake determining speed na network, saurin network. Wani network ɗin za ka ga kana danna abu za ka fiw, abu ya je ya dawo cikin sauri, wani kuma zai ɗauki ɗan lokaci. So network interface card shine aikin shine wannan, ya samar da sauri ko kuma ainihin wato rashin sauri, shine yake determining speed na network.
So ga ainihin wato shi network interface card. Wannan bracket shine wannan ƙarfen. Amfanin shi shine don ya rage ƙarfin EMI da muka yi bayani. Sannan nan wurin shine inda integrated circuit yake. Shi integrated circuit ɗin nan shine ƙwaƙwalwar kwamfuta, network interface card. Nan ne inda yake handling conversion ɗin na data daga bit zuwa kamar yadda dai muka yi magana. Sannan akwai edge connector, wanda shine wannan edge connector ɗin nan. Amfanin shi shine yake connecting shi wannan network interface ɗin gaba ɗayan shi da motherboard na ko kwamfuta ko waya ko wani network device wanda ake amfani da shi. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma shine yake sending signals tsakanin ainihin ita shi wannan network interface ɗin gaba ɗayan shi da ita kwamfutar da yake jikinta, tsakanin yake abin nan ɗin signal tsakanin su. Sannan muna da ethernet port, wanda nan ne ake sanya cable. In an sanya shi a cikin kwamfuta, to zai ba da rami. To wannan ramin ta nan ne ainihin wato za ka zira ainihin wato ethernet abin nan ɗinka, data ɗin waya ɗinka, saboda data transmission. Daga nan ne in ya gama duka tsarin da yake so ya ma data, to ta nan ne suke fita datar, sai ya shiga cikin ainihin network medium ɗinka. To wannan a taƙaice shine ainihin network interface card.
Component da za mu yi magana shine networking medium, wanda shine na ƙarshe a wannan bidiyo da izinin Allah. Menene networking medium? Networking medium hanyar da su wa'innan ainihin wato signal ɗin suke tafiya zuwa inda aka tura su. An canja raw data wanda ka tura sun koma binary, daga binary an tura su an canza su electrical signal ko kuma radio waves. To yanzu a cikin wace hanya suke tafiya? To shine networking medium ko network medium. So network medium da za mu fara magana a kan shi shine ainihin wato twisted pair cable. Twisted pair cable. Menene twisted pair cable? Twisted pair cable ɗin nan waya ce da ake yin ta da copper, ma'ana waya ce ta tagulla. Da Hausa ana ce ma copper tagulla. Ainihin wato ana twisting ɗinta ne kamar yadda za mu gani insha Allah. Ana twisting ɗinta ne saboda a rage mata ƙarfin, ko kuma in ce a rage ƙarfin EMI. EMI shine dalilin da yasa ake twisting ɗinta. Me ma'anan EMI? Electromagnetic interference. Electromagnetic interference. Menene electromagnetic interference? Ma'ana duk lokacin da ita wato signal ta bi wajen power station. Me power station? Kamar wajen da ake generating ruwa ko dam ko kuma solar panel stations, inda ake generating wutan da ake samarwa daga solar. To ana samun ainihin wato interference tsakanin wannan power station ɗin Da kuma ainihin wato ita data da take tafiya a matsayin signal a cikin waya. So wannan twisting ɗin yana ƙoƙarin ya rage ƙarfin interference, saboda yana iya cutting data, yes, data, wato ya zamanto ta dakata, bata isa inda ya kamata ta je ba, ko ya rage mata ƙarfi ya zamanto ba ta tafiya kamar yadda ya kamata. Hakanan rediyo, hakanan fluorescent, duka waɗannan suna samar da iya wato electromagnetic interference. So twisting ɗin shine ke sauƙaƙa shi. To amma su wannan cable kala biyu ce, akwai types kenan, kala biyu ce: akwai UTP, akwai STP. Wannan ana nufin unshielded twisted pair, wannan kuma shielded twisted pair. Me bambancin su? Bambancin su shine wannan ba ta da makari wanda zai hana electromagnetic interference ya tasiri a kanta sosai. Wannan kuma tana da shielded, tana da makarin da ke hana electromagnetic interference ya yi ainihin wato tasiri a kanta sosai. Categories, wannan shine kawai bambancin su. Categories na wannan ainihin wato ko da za ka saya, categories ɗinsu akwai Cat 5, akwai Cat 5e, akwai Cat 6. Wannan tana ɗaukan data, wato in an ce tana ɗaukan data, ma'ana wannan signals ɗin tana ɗaukan aƙalla har daga 1 har zuwa 100 MB per second. Ma'ana duk a second ɗaya za ta iya ɗaukan wato wannan yawan data ɗin, MB 100 a second ɗaya suna iya wucewa a cikinta. To amma ana amfani da ita kusan a tsofaffin land area network. Ina fata an gane. Sannan wannan advanced version ne na wannan Cat 5 ɗin. Ita kuma tana ɗaukan data tun daga 1 har zuwa 1 gig bit per second. Wannan shine standard ainihin wato LAN da ake da shi na zamani. Tana da sauri kuma tana ɗaukan kusan 1 gig, duk second ɗaya 1 gig yana iya wucewa ya je inda ake buƙata. Cat 6 ita kuma tana ɗaukan up to 10 gigabit per second. Ina fata an gane. So wannan ta fi sauri kuma ta fi gudu, amma short range ake amfani da shi. Me advantage ɗin wannan ainihin wato twisted pair ɗin nan? A na farko, it is lightweight, sannan it is flexible. Kana iya jujjuya ta, kana iya nannaɗe ta, ka sa ta a cikin aljihu, duka wannan zai iya yiwuwa. Sannan ba ta da nauyi, sa'annan kuma ba ta da tsada. Ina fata an gane. Amma kuma tana da komai yake da advantage, yana da disadvantage. Disadvantage ɗinta shine tana ainihin wato ana samun signal loss, saboda ainihin idan an samu long distance tsakanin ainihin wato inda aka tura ta da inda ya kamata ta je. Idan wajen na da nisa, to wato akwai nisa tsakaninsu, to ana rasa data, ma'ana tana yankewa data. So wannan shine.
So a nan wannan shine ainihin wato zanen yadda ita twisted cable, pair cable take. So bari mu bayanin ɗaya bayan ɗaya abin da muke gani a zanen. Wannan shine outer jacket. Amfanin shi kawai a tattara wa'innan abubuwan ga wayoyin gaba ɗaya a sanya su kamar gida ne na wayoyin. Sannan muna da ainihin plastic insulation. Wannan insulator ne, shine wannan abun, wannan wayar ta waje da muke gani kai tsaye. So amfaninsu shine ya haɗa yau, sorry, ya hana haɗuwar waya da waya a tsakanin asalin ita copper waya ɗin, kar ta haɗu da ‘'yar uwarta. Shine kawai amfanin shi. Kamar misali, wato shi wato tunda insulator ne kenan, kaga bai iya conducting electricity. So kenan kun ga kenan yana iya karewa ya zamanto Babu haɗuwa tsakanin waya da waya. Sannan sai ita ainihin wato ita copper wire ɗin, gata nan, gata nan, ita ce a nan cikin wannan, a cikin wannan, a cikin tsakiyar wannan abun, yauwa, a cikin wannan a ciki. So ita ce wannan kuma nan an fito da ita waje. So ita ce tagulla ɗin, ita ce ainihin wato inda signal suke tafiya. Ita ce take ɗaukan signal har zuwa destination. Sa'annan in kun lura, wasu wayoyin za ku ga an yi twisting ɗinsu, wasu kuma ba a yi ba. So wa'innan da aka yi twisting, wa'innan da aka yi twisting, ana amfani da su wajen transmitting signal daga kwamfutar ka zuwa ainihin wato daga net akan network, sorry. So amma wayannan da ba a yi twisting ba, kamar wannan, kamar wannan, su kuma yawanci ana amfani da su a VoIP ne, voice over IP. To wannan shine akwai. Sannan za ku ga suna da kaloli. To wannan kalolin suna da ma'ana, ba haka nan kawai aka yi designing ba. Kowace kala tana da tata ma'anar, amma zan yi bayani a bidiyo na gaba wanda nan ne yafi dacewa. Ma'ana akwai bidiyon da in an zo wajen nan ne yafi dacewa a yi bayanin yanayin kala da kalan da ya kamata a yi amfani da shi. Wannan shi ne.
A taƙaice abin da za mu fara yi a cikin ainihin wannan bidiyo na networking. In ka biyo ni, za ka ƙware a harkar Cisco networking CCNA da izinin Allah. Sai ka rubuta Cisco Certified Network Associate Certification kuma za ka ci shi da izinin Allah. Amma ina neman a yi subscribing a wannan tasha, a yi liking, a yi commenting. Wannan zai ba mu damar ci gaba da kuma ƙarfafa mu da nuna cewa kuna jin daɗin abin da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.